Gode wa masoya, ga sunan sun haɗu birni daban-daban, lungu daban-daban, saso daban-daban, sun zo ta'aziyan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi. Kamar yadda aka so ni, Maulanmu bai shuka komai ba sai alhairi. Babu abin da Maulanmu yake dogara a ƙasa a Najeriya kamar soyayyar Annabi Muhammad. Sannan kuma babban abin da ya riko ko Annabi Muhammad, yaro shekaru ya haddace Alƙur'ani. Sannan Maulanmu ya yi daban-daban domin ya nemawa mutane emshi, domin ya shiryar da mutane ta hanyar Allah, ta hanyar Annabi Muhammad. Maulana, na zo daga jihar Nasarawa, jihar Lafiya, Lafiyan Bare Bare.
Mun gode ƙwarai da gaske. To dai wannan ɗaya daga cikin dubban mutane ne da suka halarci wannan jana'iza. Nan kuma gefe na wata ce an kafa zikiri da addu'o'i, a shi nan ana ta zikiri da addu'o'i. To wannan rumfa da zikiri ke yi gashi nan, dubun ɗaruruwan mutane ne suka haɗu suke wannan zikiri da addu'o'i. Wannan husumiya da kuke gani, to a ƙasanta a nan ne za a binne gawar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Nan masallacin sa ne wannan. Wannan gidansa ne, can kuma akwai mota wacce makarantarsa ce, gashi nan a Sheikh Bauchi Art Academy. Nan kuma gida ne. To a nan gefe na a nan ne za a binne shi. Kuma ɗazuma na shiga wajen, in kuka biyo mu a hotunan bidiyo da za mu wallafa muku za ku ga wurin. Nan wannan wurin an tare wurin ne, ba a bari a je wurin, jami'an tsaro sun tare wajen saboda yanayin mutanen da suke zuwa. Nan mutane ne suke ta addu'o'i da zikiri, waɗanda suka yi tattaki, wasu ma daga ƙasashen waje suka zo. Can gashi can an kafa zikiri ana ta yi da addu'o'i ga wannan ɗan taliki shehi da Allah ya masa ya ma haura shekara 100 haka. To nan ɓangare haka kamar ɓangare na mata da shiga masallaci. To na tare da wani bawan Allah, sani ba daga ina ka zo?
Suna, assalamu alaikum, sunana Umar Faruk Dan Masani, kuma na zo ne daga jihar Gombe, dubi da wannan rashi da aka yi na uba jagora kuma gare mu na addini, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Alhamdulillah, wannan rashin da aka yi an yi shi ne rashi na dukkanin musulman duniya. Maulana Sheikh ya amfanar da duniya, musamman abin da ya shafi Alkur'ani. Abin da yake farantawa masoyansa da almajiransa da 'ya'yansa na ruhi da 'ya'yansa na jiki rai shine baka isa ka yi maganar tarihin Maulana Sheikh Dahiru ba sai ka yi maganar guduma da ya bar a ɓangaren Qur'ani. Yau a jihar mu nan ta Bauchi, Allah kaɗai ya san adadin gidajen da Maulana Sheikh yake da shi. Amma duk gidajen nan ba wani gida guda ɗaya wanda zaka ce wannan gidan haya ake zaune, wani bawan Allah ne yake biyan haya. Duk gidajen da Maulana Sheikh yake da shi kyauta, duk gidajen da in dai gida na Maulana Sheikh ne, to ha kyauta ake zama a cikin wannan gidan. Alhamdulillah, ni yanzu a taƙaice in kace gidajen da Maulana Sheikh ke da shi sun kai 1000, ba za ka yi ƙarya ba, don babu wata anguwa da Maulana Sheikh bai da gida. Alhamdulillah, har hotel Maulana Sheikh ya saya a Bauchin nan, ya mai da shi masaukin baki da wajen ajiye bayan Allah inda ake hidimar addini. Hakika wannan rashi rashi ne ga baki ɗaya na dukkanin al'ummar duniya baki.
Mun gode sosai dan Gombe, shi wannan daga Gombe ya zo. Kuma na lura kamar wannan zikiri an ɗan dakata yanzu. Zan so na ji, zan ɗan sami wani daga cikin zakiran nan domin ɗan yi magana da shi. Ga wani dattijo. Baba, barka ka dai. Kamar baba, daga ina ka zo?
Daga Adamawa ne, ga wani gari Mubi.
Ya za ka bayyana rayuwar marigayi Shehu?
Wannan rayuwarsa tun tashinsa maganan Allah, Ƙur'ani, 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 ya yi karatu, ya karantar, ya karantar da ‘'ya'yansa, ya karantar da jikokinsa, ya karantar da ‘'ya'yan al'umma. Shi ba wani taɗi a daban da zaka ji, ko Ƙur'ani ko maganan Allah ko maganan Annabi ko maganan wazifa. Haka rayuwarsa, haka muka san shi da shi, mun sha zama da shi.
Amma kamar kun kai shekara nawa da shi misali shi shehi?
Zuwa ne shagonsa, zuwa yake yi. Zuwa ne.
Sai kai takakka tun daga Mubi.
Daga Mubi, yanzu ziyarce shi, mu sha tafiya da shi. Taɓa tasowa daga Kaduna, na zo baya nan ka ce yana Kaduna, ya ce in je in same shi. Da na je na same shi, muka kwana, washe gari muka taho. Tun da muka shiga motar nan bai wani kalma ta duniya ba, Ƙur'ani yake ta karantawa.
Misali, menene wani abu da ka sani na shehi wanda yake jama'a da dama ba su sani ba, kun daɗe tare da shi?
La hawla wala quwwata, to wani sirri ne ba zan iya ga maka sirri. Amma kaɗan daga ciki zan iya ga maka. Idan ya ce da almajirinsa je ka kai karatu, to in almajirin ya je karatu sai ga kan ba shi ke karatun ba, don ni ya faru da ni. Je ka ka faɗa, daga ya ce Fatiha salatu fati, ka je ka faɗa. In ka je kana karatu ba ka ce kai ne kake karatu ba. Kaɗan sauran kuma.
Dattijo kenan wanda ke suka daɗe da shi marigayi Sheikh Dahiru Usman. Ana ta ci gaba da zikiri a wurare wurare haka, mutane ga sunan wasu a cikin rumfa, wasu kuma suna waje, ana ci gaba da jira har lokacin da za a yi wannan jana'iza. Ana cewa da zarar an kammala sallar Juma'a za a yi wannan jana'iza. Kuma na so na samu ɗaya daga cikin ‘ya'yansa haka, to kuma na kira biyu zuwa su sai can a masallacin sojoji na sojojin sama da ke nan Bauchi, a can kasa to ake gawar ta, wato sauran manyan baƙi su gama ƙarasuwa kuma har zuwa lokacin sai a ɗauko shi a kawo shi a nan masallacin nasa, wato sai an je can masallacin Idi, wanda yake masallacin Idin yana kusa da gidansa da